Mata Wandu, wadda lauya ce, ta dukufa matuƙa a ƙauyen Makolo na arewacin ƙasar Kamaru wajen ganin an bar yara suna zuwa makaranta bayan tashin hankalin da ƙasar ta rinka fuskanta tun daga lokacin da 'yan awaren ƙasar na Ambazoniya suka fara tayar da ƙayar baya ta buƙatar ɓallewa a shekarar 2017, rikicin da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 6,000 tare da raba sama da 700,000 da gidajensu, yayin da a gefe guda kuma 'yan Boko Haram ke kai hare-hare suna kashe mutane tare da yin garkuwa da su suna yi wa mata fyaɗe.
Mon espoir, c'est que toutes les filles et tous les garçons.
Ta ce babban burinta shine ganin yaran sun samu damar zuwa makaranta har iya matakin da suke muradi a rayuwarsu, tare da kawar da tunanin da mutanen yankin ke yi ko kuma camfi na cewa duk wadda ta yi karatun boko to ba ta taɓa zama matar aure ta kirki kuma ba za ma ta samu miji ba, sai dai kawai ta ɗauki ciki. Wannan abin takaici ne ganin yadda yau sama da shekaru 40 amma har yanzu an gaza kawar da wannan tunani. Wannan shine dalilinmu na faɗakar da jama'a don samun wayewa.
Aussi toujours à sensibiliser les familles.
Asusun tallafa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce ana yi wa kashi 30 cikin 100 na 'yan matan kamar aure tun kafin su kai shekaru 18. A nata ɓangaren, Esther Omam, wani asibitin shaka tafi ta samar a ƙauyen Dabunsha da ke kudu maso yammacin Kamaru, ƙarƙashin gidauniyarta ta Reach Out Cameroon, wadda ta shafe sama da shekaru 20 tana agaza mutanen yankin, musamman ma waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa, inda take bayar da magunguna kyauta da kuma shawarwari ga dubban marasa lafiyar da ke ziyartar ta a kowane mako. Kasancewar rikice-rikicen da ke faruwa tsakanin sojojin ƙasar da na 'yan aware sun lalata cibiyoyin lafiyar da ke yankin.
There have been a complete break in follow-up of medication for people living with HIV and AIDS.
Ta ce mutanen da ke fama da cuta mai karya garkuwar jiki suna cikin mawuyacin hali sakamakon rashin magunguna, ba ma sa iya zuwa asibitin ganin likita sakamakon halin firgici da kuma ɗimuwa. Matan suna mun korafin rashin samun ingantaccen ruwan sha da ilimi, ni ma na fuskanci irin wannan matsala. Dalilin kenan da ya sanya nake jin daɗin yadda nake jibantar lamuransu.
To know that we are touching lives, changing lives, and changing the narratives.
Haka zalika, Esther Omam tana ƙoƙarin sama wa matan jari don yaƙar fatara a tsakanin al'umma. A birnin Bamenda kuwa da ke arewa maso yammacin Kamaru, Sale Bomen ta yi fice ne wajen gwagwarmayar ƙwato haƙoƙin matan da aka ci wa zarafi, musamman ma waɗanda aka yi wa fyaɗe, kasancewar ita ma daga yankin ta fito, inda take kula da lafiyarsu ta kuma ba su shawarwarin kyautata rayuwarsu ta gaba bayan musguna wadda suka fuskanta.
Most facilities are sexual and reproductive health rights like
Ta ce komai na kiwon lafiya ya taɓarɓare, matan ƙorafi kawai suke sakamakon yadda suka ce an cuce su, an musguna musu, babu wata kariya da suke samu ta fannin tattalin arziki da kuma kiwon lafiya, in bar da cin zarafi iri-iri.
Do not have it, and they are victims to multiple forms of abuse and violence.
Sally Bomin dai ta zama madubi a bar koyi ga 'yan mata wajen samar da kyakkyawan tsari na shugabanci da ma zaman lafiya a ƙasar Kamaru.